والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode wa Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 5 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 25 ga watan 5 shekara ta 2023 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 157 a karatun da muke a littafi mai albarka mai tarihi, littafin Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda muka saba, wannan zama ba zama ne na cikakkiyar awa guda ba, shi yasa za mu ga darasin ko rabin littafin ba a yi ba, amma har yanzu a darasi na 200 da a 157 ake ko? Saboda ɗan kaɗan kaɗan ake yi. Babban abin nema dai dama a ciki shine a samu fa'idar kuma a fahimci wannan littafi, wanda yake littafi ne mai girma ta ɓangaren abin da ya ƙunsa, kuma kamar yadda na ambata mana bayan dawowar bayan azumi, saboda girman wanda ya rubuta littafin da matsayinsa a musulunci da kuma a mazhabar Malikiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta masa, ya masa rahama, da sauran kuma duka malamai da suke tafiya akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi har yanzu a babun fi siyam, wanda shine darasinmu na wajen bakwai kenan a ciki ko? Na'am, na bakwai a wannan babi. Yace wa idza khafatil hamilu ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im, wa qad qila tut'imu, وللمرضع إن خافت على ولدها ولم تجد من تستأجر له أو لم يقبل غيرها أن تفطر وتطعم. To mu tsaya nan mu gani, duk da wacce matsala take gaba ita ma tana da alaƙa da wannan. Yace wa yustahabbu lishaykh al-kabir idza aftara an yut'ima, wal it'amu fi hadha kullihi muddun an kulli yawmin yaqdihi. To mu je dai bayan mu gani, mu ga inda za mu samu tsayawa a cikin mintunan da muke amfani da su. Allah ba mu tawfiqi. Yace wa idan khafat al-hamilu ala ma fi batniha aftarat. Idan mai ciki ta ji tsoron aukuwar wani abu dangane da ɗan da yake cikinta. Masu sharhin wani littafi sun kasa abin kashi biyu, suna cewa idan mace mai ciki tana tsoron halaka ko kuma azan shadida ko cutarwa wadda take mai tsanani, to aje azumin wajibi ne, wajibi suka ambata. Amma idan tana tsoron faruwar rashin lafiya ne, a yanzu ƙalau take amma tana tsoron in ta sha ruwa ko in ta azumi kai za ta samu ƙaruwar rashin lafiya, to aje azumin mustahabbi. An gane? Kasa yadda suka kasa abin kenan gida biyu.
Idan tsoron halaka ne, ma'ana rayuwar abin da ke cikin ana tsoron ya zama za a iya rasa shi in an ci gaba da azumi, ko kuma ana tsoron cuta mai tsanani za ta same shi, la'alla ma ya fito a wani yanayi wanda ba mai cikakkiyar lafiya ba saboda azumin da aka yi, to wajibi ne ta aje azumi. An fahimci abin? Amma idan tsoron dai wani abu ne na faruwar rashin lafiya wadda ba zancen halaka ba ne, ba kuma cuta mai tsanani ba, to aje azumin menene? Mustahabbi ko jawazi ko halacci. Wa idza khafat al-hamilu ala ma fi batniha, sai ce aftarat, to za ta aje azumi. Za ta aje mene? Azumi, shine ma'anar aftarat. Sai ce wa lam tut'im, ba za ta ciyar da wani abu, ma'ana ba zancen ciyarwa. Wannan matsalar tana da ɓangarori guda biyu, za mu yi magana a kansu. Ɓangaren farko shine idan mace mai ciki ko mai shayarwa tana tsoro dangane da kanta ko dangane da ɗan da ke cikinta ko ɗan da take shayarwa, an gane? Shin za ta aje azumi ne haka kawai mutlaƙan, ko kuwa akwai ƙaidin mashaƙƙa? Irin yadda Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani ya ce waye, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Malamai sun yi ƙaidin wannan cewa an lura da illar da ta sa aka ɗora aka ba da wannan rukhsa ɗin, damar. Menene illar? Mashakka ce, ba kawai mutlaƙin rashin lafiya ba. Idan mutlaƙin rashin lafiya ne, komai ƙanƙanta ciwon kanka kawai sai ka aje azumi. An fahimci abin? Yawwa, amma an kalli dalilin da ya sa aka ba da rangwamen shine wahalar da za a sha idan babu lafiya. Ko? Asali ba kawai rashin lafiyar ba, a wahala ta yin azumi in babu lafiya. Wannan ita ce illar da aka hango. To in ko illar da aka hango ce a cikin wannan, to ba itlaqi ba ne kenan, kun ga akwai ƙaidi. Kun gane me yake nufi a nan? Ko ba gane ba? Ba ku fahimta ba. Na? Ban ji ba. Ƙaidin shi ne, yawwa, in akwai mashakka, ma'ana idan mutum ba shi da lafiya a watan Ramadana kuma zai sha wahala wajen yin azumi, to ya aje azumi. Amma idan ba shi da lafiya, rashin lafiyar da zai iya azumin tare da ita, al'aslu, asali abin da ake hange idan mutum yana cikin halin tafiya, ya bar gida, ko kuma zai iya shiga cikin wani yanayi wanda bai saba. Don haka akan hanya akwai ɓatan guzuri, ko akwai hatsari, akwai barayi, akwai abubuwa ne, akwai kuma wahalhalu, lalacewar abun hawa da zai bar shi a daji, in ma lokacin shan ruwan yayi ya rasa ma me zai ci, an gane, da makamancin wannan. Kun ga akwai tsammanin za a shiga wahala. To sai aka yi ilhaƙinsa, aka haɗa su da shi da marar lafiya, saboda mai duk in kun kula, menene alaƙar marar lafiya da matafiyi? Asalin ka kalle su babu wani abu, amma a wannan babin na azumi abin da ya haɗa su shine wannan illa ne, shine mashakka. Kun gane wannan? Yawwa, shi dama yana daga cikin abin da a fiƙihu ake so ka fahimce shi. Al-ahkam ash-shar'iyya, hukunce-hukuncen shari'a, aktharuha, galibuha, Za mu ga cewa ma'alula ce, ko ma'ana mu'allala bi ilal, ma'ana an ɗora su ne suna haɗe da illa. Me ma'anar illa? Sababin hukunci. Kuma dama malamai suna faɗi, alhukmu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Hukunci yana tafiya ne tare da illarsa. In da illa a samu hukunci, in babu illa babu hukunci. Shine ma'anar wujudan wa adama. Kun san dai illar ai abin da ake nufi, ko ba ne ba? Man nasu mai illa? Sababi na yin hukunci. Ma'ana wanne sababi shari'a ta hanga ta halatta abu kaza, wanne sababi shari'a ta hanga ta halatta ta haramta abu kaza. Kullum kamar misalin da malamai suke bayarwa, idan wanne sababi shari'a ta kalla ta hana shan giya, lafazin giya alkhamr, me a ciki da ya jawo aka haramta? Rashin daɗi? Ɗaci? Garɗi? Kuna ina tambaye ku ne, me aka hanga a giya aka haramta ta? Gusar da hankali, ko wannan maye da take sa gusar da hankali. Shi yasa aka ce duk abin da shi ma yake gusar da hankali ko da ba sunansa giya ba, to hukuncinsu ɗaya, saboda me? Bi jami'il illati. To haka duk abin da shi shari'a ta harara, ta hango, ta ɗora hukunci saboda shi, in aka same shi a wurin fiye da mutum ɗaya, to ana haɗa su a hukunci ko da matsalar tasu ba iri ɗaya ba ce. An gane? Ko da sunansu kai ba iri ɗaya ba, ko da sunansu ba iri ɗaya ba. Yanzu ka ga marar lafiya, sunansa marar lafiya, a ina yake? Yana kwance a gida, haka ne? Matafiyi fa yana kan hanya. Dangane da azumi, me azumi? Dakatar da ci da dakatar da sha da dakatar da buƙatuwa zuwa ga iyali, tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Waɗannan abubuwan da dakatar da ci da dakatar da sha musamman suna da alaƙa da rashin lafiya, suna da shi. Me suke jawowa? Suna raunana jiki, haka ne? Shari'a kuma ta ɗauke ƙunci a dukkan abin da aka ɗora wa mutane. Ma'ana duk abin da Allah ya ɗora wa mutane su aikata, to babu ƙunci a ciki. In ƙunci ya samu kuwa, to ana gangarowa a samu sauƙi. An gane abu? Da haka duk abin da zai sa mutum ya shiga cikin ƙunci da damuwa, sai a sauke masa wannan abun, ko kuma a sauko da shi zuwa ga inda ba zai samu ƙuncin ba. An gane? Rashin ci da rashin sha ga marar lafiya zai iya haifar da rasa rai, zai iya haifar da mai kuma ƙaruwar rashin lafiya. Wannan menene? Mashakka ce, ma'ana wannan illa ce wadda za ta hana mutum ya azumi tare da ita. An fahimci abin? Haka nan marar lafiya, amma matafiyi shi ma yana cikin irin waɗannan abubuwan da za su iya faruwa a halin tafiyarsa. Don haka sai aka kalli waɗannan abubuwa, mashakka ɗin nan, mutum yana tafiya, ga gargada, ga kaza, ga kaza, ga nisa da iyali, ga sauran abubuwa dai akan hanya, kuma sannan baya ci baya sha. Ai kaga akwai wahala ko ba wahala? To wannan illar ita ce ta sa sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Menene ma'anar fa'iddatun? Wa man kana maridan aw ala safarin fa aftara fa'iddatun. Kun gane? Abinda ake kaddarawa kenan, wanda ba shi da lafiya ko yana kan hanya matafiyi, ana kaddara fa aftara sai ya aje azumi, to fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ma'ana kenan in bai aje azumi ba, mashakkar kaɗan ce wadda za a iya tahammuli ne, a iya jure mata, ya ji zai iya azumin nan koda yana da ciwon kai, ya ji zai iya azumin nan koda zazzaɓin kaɗan ne. An gane? To in ya azuminsa, azuminsa.
Haka nan matafiyi ya ji zai iya azuminsa ko da tafiyan nan yana cikinta. Misali, sai ga tafiyar ba mai nisa ba ce, tafiyar a jirgin sama ce, ko maimakon ya zo daga baya yana ramawa, sai ce zai iya yanzu, to babu, ba a hana shi, sai azuminsa. An gane? Saboda zai iya tahammuli. Kun ga ashe kenan komai yana tafiya zuwa ga wannan illa din. Illar ita ce mai mashakka. Kun gane wannan? Tsaye. To a wannan matsalar da muke ciki ta alhamil wal murdi, dalilin da yasa muke buƙatar wannan bayanin, a yi masa wannan shimfiɗar, ‘yan uwa, na san in azumi ya zo duk shekara za ku ji ana yawan tambaye-tambaye akan wannan matsala. Mace ce mai ciki, mace ce mai shayarwa, to yanzu idan ta haihu kuma za ta ci gaba da shayarwa wata shekara ɗaya da wani abu ma, kuma babu lokaci, to in ta yi azumi ɗan zai sha wahala, kaza da kaza. Sai mutane suna ta jira su sanya hukuncin a bakin mai fatawar. Daga an tambaye shi ma sai ka ji ana neman a ce ai za ta ciyar ne ko ranka ko aka rama kan lahu. Maimakon a jira malamin ya ba da fatawar me za ta yi, sai ka ga ana neman alaƙana wa malamin fatawar, saboda abin da ake so kenan cewa ai za ta ciyar. Ya shahara yau kwanan nan ana yawan ba mutane fatawa akan wannan. In ce kwanan nan, ina nufin wannan shekarun da muke ciki. Menene malamai suka faɗi dangane da wannan matsala a can baya, me kuma a cikin littafan fiqh a wannan matsala ɗin? In kun gane wannan, ta zama shimfiɗar da za mu shiga wannan matsalar a kanta, cewa ana kallon mene? Illa. In ko ana kallon illa, wannan kuma shine ra'ayin al'a'immatul arba'a baki ɗayansu. Nan ce al'a'immatul arba'a ana nufin limaman nan, shugabannin nan na mazhabobi guda huɗun nan baki ɗaya, Abu Hanifa, Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, duk sun tafi zuwa ga wannan hukunci ma'aluli ne, ana kallon ma'anar illa. Asali akwai hadithin Anas ibn Malik al-Ka'bi, ba Anas ibn Malik khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mashhuri da kuka sani. Wannan Anas bin Malik lahu suhbatu, kusan bayanan malamai hadithinsa guda ɗaya ne, shine wannan ake yawan zaka ga ko ina aka ambace shi, shi ake ambatawa. Ya yi rayuwa a Basra, kuma yana dangantuwa zuwa ga ƙabilan Kushair, Kushairi ne. Malamai suna ambatar wata rana hadithin nasa ya zo ko da sunansa Anas bin Malik al-Ka'bi ko kuma da kunyarsa Abu Umayyata. Wata rana ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ambata, sai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, sai ce bismillah lokaci, sai ya ce ya Rasulullah, ina azumi. To shine sai ya ce masa zo ka zauna, uhaddithuk, zan baka labari, in gaya ma wani abu. Sai ce inna Allah wada'a anil musafiri wal maridi shatr as-salati, ay anil musafiri kai yawa, inna Allah wada'a anil musafiri shatr as-salati was-sawma, ba was-sawmi ba, ka kula. Inna Allah wada'a, Allah ya saukewa al-musafir matafiyi mene? Shatr as-salati, rabin sallah. Sai ce was-sawma, da kuma azumi. Ma'ana was-sawma ma'tufi ne akan shatra, ba akan salati, domin ba rabin sallah, akwai rabin sallah amma ba rabin azumi ko yawwa. Sannan sai ce wa anil hamili wal murdi'i, haka nan mai ciki da mai shayarwa. Wannan shine asalin hadisin da ya sa malamai suka shiga wannan matsalar ake tattaunawa. To me ake nufi da wannan abun? Malamai suka ce wannan hadisi yana da alaƙa da illarsa, yana tafi da a harari illar. Illar mecece? Wannan mashakka. Ma'ana inda mashakka shine wannan zance yake tasowa. In babu mashakka za ta yi azuminta, Ko zai azuminsa. Sannan abu na biyu za mu zo kansa, shin me za ta yi, mai ciki ko mai shayarwa? In an aje azumin nan, za ta rama ne ko kuwa za a ciyar ne kawai, ko kuwa za a yi ramuko da ciyarwa? Ƙaulin guda uku ne a wannan matsala. Insha Allah kuna fahimtar daki-dakin za mu zo. To wannan hadisi ashabu sunan suka rawaito shi, Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, Tirmidhi, yana nan da a cikin waɗannan kutubul arba'a, babu a cikin Bukhari da Muslim. Wasu sun hassana shi, wasu sun hassaha shi. Malam Albani ya ce sahihi ne a daidai ko dukkan cikin waɗannan littafai guda huɗu da ya yi aiki a kansu, sahihin Abu Dawud, sahihin Ibn Majah da sauransu dai kamar da kuka ji mun ambata. Kuma ku riƙe hadithin wane? Anas ibn Malik, amma ba Anas ibn Malik khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik al-Ka'bi, al-Ka'bi. To wannan hadisi shine asalin dalilin. Wasu suka fahimci cewa abin nufi idan tunda an ce an ɗaukewa matafiyi rabin mene sallah ko wasauma, an kuma ɗauke masa azumi, shin ɗaukewa ce ila badal ko ɗaukewa ce gaba ɗaya? Ɗaukewa ce ila me? Ila badal. Ma'anan badal ɗin yuftirani ko yuftiru wa yaqdi, abin da ake nufi kenan, zai sha ruwa zai rama, zai sha ruwa zai rama. Wasu sai suka fahimci don haka mai ciki da mai shayarwa za su sha ruwa sannan su yi mai, za su rama. Don haka wannan shine asali. Wasu sun fahimci za su sha ruwa su yi iftari, ayyukan su yi it'ami, su ciyar, ba zancen abin nan rama. To shine za mu zo kansa mu tattauna matsala, amma mu gama karanta abin da malam ya ambata nan sai mu ji wancan. Yace wa idza khafat al hamil ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Wa qad qila, amma an ce wannan ya faɗi wannan a littafin Risala da kuma sauran littafai na mazhabar Malikiya, yana nufin wa qad qilan har a cikin mazhabar Malikiya, a cikin littafai na mazhaba irin waɗannan da muke karantawa, mazhabar Malikiya da kowace mazhaba ma galibi in suka ambata ba sa ambatan khilafin wajen mazhaba. Saɓanin da ya auku tsakanin malaman mazhabar da malaman wata mazhabar daban baya shigowa cikin littafi. In kaga an ce wakila, to ra'ayin wani malami ne within Malikiya, a cikin dai mazhabar Malikiya. Kun gane wannan? Ku riƙe a fahimce shi sosai. Da yana daga cikin abin da yake da muhimmanci da mutum inda wani ko wata mazhabar da za a ambata ko ra'ayin wani malami akan ambace shi galibi. Amma in kun kula, zubin waɗannan littafai na mubtadi'ina ne, mubtadi'ina ma'ana masu fara karatu, duk da mu ma duk muna cikin masu fara karatu, kamar yadda malam ya ambata a farkon littafin mun yi magana akai, ko ya ce ya rubuta ne don yara. Shi fa Malam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani wai don yara ya rubuta shi. Haka malamai da yawa suke sai ga abu babban littafi mai tarin ilimi mai, amma sai ya ce maka don yara ya rubuta. Ga nan manya suna ta kokawa da shi, irin malam mai Bidayatul Mujtahid, Malam Ibn Rushd, wani littafin da ya rubuta har mujalladi 2 fa, amma ce wai kaman ɗan kashkul ne, ɗan littafi ne ya rubuta don ya riƙa yi wa kansa muzakara, ya riƙa tuna matsalolin ya suke. Shine ɗan irin ɗan jota ɗin nan, asalinsa jota ne, amma fa mujalladi 2. Ɗan uwa, karatu yana da muhimmanci, kuma idan kana karanta littafan magabata da kuma tarihinsu, wannan zai tsima ka, ka tashi kai karatu. Wannan namu ne yanzu wal kaza da kaza ana yi daidai don kar a zauna babu, amma ainihin karatu da hifzinsa da riƙe shi Da dabtinsa da kiyaye ƙa'idojinsa yana buƙatar a koma gun malamai, a karanci usul, a samu ulumul ala masu ƙarfi, ka iya larabci sosai, kuma ka iya usulul fiqh nan. In kana so haƙiƙa ka zama malami, ba zai yi ka zama malami ba ba waɗannan abubuwa. Ka riƙa halatta karatu da tabarrukan samu lada, amma zama malami yana buƙatar a gina ka kuma a gun malami, ba da ka ba, ba da kanka ba. Ba haka kawai kuma da rena mutane, da rena malamai, wanda duk zai samu maka rashin albarka. Dole sai ka nutsu, ka kwantar da hankali, ka yi ladabi, kuma ka karanta littafan. Yanzu ma za ka iya cewa a wajabta wa ɗaliban ilimi a zamanin yanzu, duk mutumin da zai shiga fagen karatun ilimi to ya fara da littafan ladabi na yadda ake koyon karatu, da ladabi wajen mu'amala da malamai, da ladabi wajen yadda ake mu'amala in an saba da juna. Duk waɗannan abubuwan ka fara sanin su ma kafin ka shigo wannan fili. Gashi nan rashin irin waɗannan abubuwa ya aukar mana abubuwa da yawa da muke fama da su yanzu a fagen harkar karatu da karantarwa da da'awa da isar da saƙo, da abubuwan takaicin sun mana yawa, wanda duka saboda rashin karatu a gun malamai da rashin kimanta magabatan da suka gabata, da yadda karatun ma yake asali, da yadda ake mu'amala da juna in an saba. Allah kyauta mana. Mu ƙyale wannan, mu koma fiqihu. Idan ka ce wa qad qila, haƙiƙa an faɗa, ma'ana wasu malaman sun ambata cewa tut'im, za ta ciyar. Kun ga abin da yake ishara nan, ya ce aftarat wa lam tut'im, wa qad qila tut'im. An gane? Sai ce walil murdi, nan bai hada alhamil wal murdi a siyaki ɗaya ba ko? Sai da ya gama jumlar alhamil, sai kuma zai sabuwar jumla, sentence da zai za ta yi magana akan mai shayarwa. Sai ce walil murdi, mai shayarwa ita kuma, in khafat ala waladiha, in tana tsora cewa abin da ke cikinta, a ko ɗan ba ciki ba kai, ɗanta da take shayarwa, walam tajid. To saboda wannan shi yana da sharaɗi, shi yasa sai ya ware jumlarsa daban. Na farko, aje azumin yana da alaƙa da wani sharaɗi, shine ne walam tajid man tasta'jiru lahu, bata samu wadda za ta ɗauka haya ta shayar da ita ba. Wannan ƙarin sharaɗi ne da wasu malaman suka sa a nan. Ba su kalli macen ita kaɗai ba, sun kalli me idan mace mai shayarwa ce, sai ya zama tana tsora cewa ɗan, in ta yi azumi tana tsoron ɗan ba zai samu nono isasshe ya sha ba, domin nonon da jariri ke tsotsa, abin da zai samu a ciki yana da alaƙa da abin da uwa take sha. Ko in tana cin da sha isasshe, to zai samu nono isasshe. In ku ta dakatar da ci da sha, me zai faru? Nonon zai tsaya, sai zama yaron bai samu abu da in tana tsorace masa. To sai suka sa sharaɗi bayan tsorace masa. Sharaɗi na biyu shine ya zama bata samu wadda za ta ɗauko haya ta shayar da yaron ba ko yarinyar ba, to shine za ta zo ta yi zancen mene aji azumi. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku shine ya zama ko an samu wadda za ta shayar da shi a biya ta, amma kuma yaron ya ƙi karɓa. An fahimta? To duk suka ce sai an kai ga wannan sannan za ta aje azumi. Ba kawai tana shayarwa sai ta aje ba, a'a, sai an rasa wanda za a ɗauka haya, ko kuma an samu amma ya ƙi karɓa. To kaga dai an rasa ɗin kenan, sai zama an koma zuwa ga wancan marhala cewa a aje azumi, sai kuma a zo zancen in an aje azumin me za a yi, shayarwa ko koyin azumi. Insha Allah ana bin dai abun daki daki, za mu zo kan wancan matsala.
Aw lam yaqbal, na faɗi wannan a bayani, aw lam yaqbal ghayraha, ba zai karɓi wata matar ba ita ba, to tana da damar mai an tuftira, ta aje azumi, wa tut'ima, sannan sai ta ciyar. An gane? An tuftira wa tut'ima, sai ta ciyar, ma'ana ta ciyar kowace rana ta azumi, ta ci da miskini. Zai gaya mana kuma me za a ciyar. To nan matsalar za mu zo kan wannan ƙauli uku da na ambata mana. Ƙaulin farko dangane da gun malamai dangane da wannan matsala shine wanda suka ce idan mace mai ciki ko mai shayarwa ta sha azumi, to za ta rama ne kawai, babu zancen ciyarwa. Wani shine ƙaulin Abu Hanifa. Ƙauli na biyu suka ce idan ta tsoracewa kanta ne, ita kanta ce take tsoracewar halaka ko tsananin rashin lafiya, an gane? To za ta aje azumi kuma za ta rama. In kuma jaririn ne na cikinta take tsoracewa ko kuma jaririn da take shayarwa, an gane? Shi kuma za ta ciyar. Kun ga sun raba, akwai ciyarwa, akwai mene? Yin azumi. Nan ƙaza'i yake zance tsakanin ƙara'i na azumin bayan Ramadana da kuma mene? Ciyarwa. Ƙauli na uku, wannan shine ƙaulin Shafi'iyya da Hanbaliya. Ƙaulin Malikiya shine wannan da muka ji cewa za a ciyar, ko akwai magana cewa amma wajibi sai an yi mene? Za a rama. Wasu sun hada da ciyarwa, wacce kauli na biyun nan shine za a hada da ciyarwa da kuma ramuko. Amma kauli dai mafi inganci shine wannan da muke karantawa cewa idan har mace ta sha azumi saboda ciki ko saboda shayarwa, to asali abin da ke kanta shine ta rama, ba maganar ciyarwa ba. An fahimci abu? Saboda me? Asali an yi ilhaƙinta ne da marar lafiya. Misali, in ka kalli nassin Alƙur'ani, ba a faɗi mai ciki ba, ba a faɗi mai shayarwa ba, amma an faɗi marar lafiya, an faɗi matafiyi. Sai a harari mecece illar da ta shafi marar lafiya da matafiyi? Mashakka. To wannan ita ma mai ciki da mai shayarwa, mai a cikin da zai haɗa ta da waɗancan? Mashakka ce. To in kuwa an yi ilhaƙi ne, an ɗauko su ne an haɗa da marar lafiya da matafi, to me Allah ya ce dangane da marar lafiya a cikin Alƙur'ani? Fa'iddatun min ayyamin ukhra. Tunda ku fa'iddatun min ayyamin ukhra menene? Rama azumi ne. Waɗanda suka ce ciyarwa ce kawai banda abin nan, so sun yi ilhaƙin su ne da wa alal ladina yutiqunahu. Wani ita ce fatawar Ibn Abbas. Ra'ayin Ibn Abbas shine ciyarwa kawai, babu rama azumi. Shine wannan da ake yawan. To wannan an haɗa su ne da wa alal ladina yutiqunahu, ba a haɗa su da marar lafiya. Ina so ku fahimci wannan abu. Da mai ciki da mai shayarwa, da wa suka fi kusa a haɗa su? Da marar lafiya ko kuwa da tsoho? Da marar lafiya, saboda duk halin da suke ciki temporary abu ne. To haka marar lafiya shi ma lamarinsa temporary ne, gwargwadon dai irin rashin lafiya ne. Amma shi tsoho babba mai shekaru da yawa, wannan shine ma lafazin athar ɗin Ibn Abbas da ya ambata, da ya kawo wannan wa alal ladina yutiqunahu, sai ce hadhihi rukhsatun lishaykh al-kabir wal mar'ati al-kabirati. An gane? Yawwa. Wa huma yutiqani siyama, in suna shan wahala a azumi, yutiqani ay yastati'unahu bi mashaqqatin. An gane? Yawwa. Sai kuma ya ambaci mai ciki da mai shayarwa ya haɗa su. Wannan shi ya jawo ake ba da waccan fatawa cewa ciyarwa za su yi. Amma asali jumhurin malamai suna kan ana haɗa su da marasa lafiya ne, ba ana haɗa su da tsofi ba ne. In ku aka haɗa su Ma'anan haɗawa ina nufin aka riskar da su da marasa lafiya, to mene hukuncin su? Fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ban sani ko kun gane matsalar nan. Yawwa, to idan ku aka haɗa su da marar lafiya, me Allah ya ce dangane da marar lafiya? Fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ashe kenan idan mace tana da ciki ko tana shayarwa, to hukuncin ta ɗaya da marar lafiya. Me za ta yi? Sai ta sha ruwa yanzu bayan watan Ramadana ko bayan ta gama shayarwarta, me za ta yi? Sai ta rama. Don haka farkon abin da ake nema a gunta maganar rama azumi ne, ba maganar kawai a shi kenan a da kaza da kaza kawai sai ki ciyar, kamar da ake saurin ba da wannan fatawa ɗin. Gaskiya jumhurin malamai ba su fi zuwa ga wannan ba, kuma dai duk da na san ba maganar bin jumhur ba ne, magana ce ta bin dalili. An fahimta? To dalilin nan akwai dalilai da yawa a cikin wannan matsala, kuma abin da dai mafi yawan malaman musulunci suka tafi zuwa gare shi shine wannan matsalar da, ko in ce wannan ra'ayi kamar da na ambata mana. Allah sa an fahimta. To ina ga mu tsaya a nan. Darasinmu na gaba sai mu tashi inda ya ce wa yustahabbu li shaykh al-kabir, ko za mu sake dawowa mu tattauna maganar afar ɗin Ibn Abbas saboda munasabarsa da shaykh al-kabir, kuma tun da lokacin ya ja sai mu tsaya a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da fahimta. Muna roƙon Allah ya biya kowa buƙatunsa na alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.